Ziyarar gwamnan dai ta zo a gabar da al'ummar wannan yanki ke neman a ci gaba da yi musu aikin hanyar da ya dakata, wanda shi ma wani ɓangare ne na aikin daƙile zaizayar ƙasar. Ga abin da wasu mazauna yankin ke cewa.
Game da wannan ziyara da mai girma gwamnan jihar Jigawa ya kawo unguwar garin Kargo da ke cikin garin Dutse, to mu dai ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Duk da cewa game da ayyukan da ya duba, Erosion ya riga ya ba su gyara dangane da cewa su ƙara ingancin shi aikin da suke yi.
Sunana Haruna Isa. To alhamdulillah, aiki na tafiya kamar yadda ya kamata, musamman yadda mai girma gwamna ya zo ya ga aiki kuma ya dan ba su gyara a game da barin so a ɓangaren hanya aiki ya dan tsaya gaskiya. Mu al'ummar garin Kargo ba mu san kyau, muna fata mai girma gwamna zai dan binciki ya al'amuran yake tafiya, sakamakon an fara aiki dai ina tunanin an ba zai dai kai kilomita 1 ba kamar yadda ake bana. To aiki ya tsaya gaskiya.
Sha'ibu Abdullahi Kargo. So dangane da wannan aikin hanya da ake mana na titi da drainage da mai girma gwamna ya kawo mana ziyara, ba abin da za mu ce sai godiya. Domin abin da Kargo take ta nema kenan tun shekara da shekaru.
Bashir Isyaku Kargo. Dangane da ayyuka kuma da ake mana na titi da draining, muna ganin kamar draining ya ɗan mar kaɗan haka.
Ma'aikatar muhalli dai ta jihar ita ce aka ɗora wa alhakin kula da wannan gagarumin aiki na biliyoyin naira, abin da ya jawo ɗiga ayar tambaya game da rawar da take takawa wajen kula da wannan aiki da kuma ingancinsa. Dr. Nura Ibrahim shine kwamishinan ma'aikatar. Na shafe kwanaki 3 ina neman jin bahasi ta hanyar tura masa gajerun saƙonni, kiran waya, saƙonni ta manhajar WhatsApp da kuma kira ta manhajar WhatsApp, amma baya ɗagawa. Daga bisani dai a cikon kwana na hudun ya magantu ta bakin kwamishinan watsa labarai na jihar Malam Sagiru Musa, inda ya ce zai amsa tambayar da zarar sun kammala wani zama a ma'aikatar ta muhalli. To dangane da makomar aikin kuwa, tun a lokacin ziyarar da gwamnan ya kai a ƙarshen makon da ya gabata, Malam Umar A. Namadi ya ce lura da rashin ingancin aikin ba zai amince da shi ba har sai an gyara, sannan ya tabbatar da nagartarsa kafin amincewa.
Duba aikin kurakurai da aka yi kuma ba da cewar a gyara shi. So muna ganin aikin yana tafiya, sannan amma dai akwai kurakurai da muka gani kuma mun ce lallai a gyara wannan kurakuran.
Jihar Jigawa dai ta shafe tsawon lokaci tana fama da katutun matsalolin zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa. Waɗannan matsaloli ba wai kawai hasarar rayuka suka haddasa ba, sun kuma haifar da koma baya ga ayyukan noma da lalata muhalli a yankunan da abin ya shafa. A watan Disambar bara ne gwamnatin jihar Jigawa haɗin gwiwa da Bankin Duniya ƙarƙashin shirin ACReSAL ta ba da kwangilar aikin daƙile zaizayar ƙasar kan kuɗi sama da naira miliyan 10,000 a unguwannin Kargo da Ɗan Masara da Yalwawa da ke birnin Dutse. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.